Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin talabishin na Sunna TV, a kuma cikin filinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda ni Bilkisu Abubakar Sambo wanda nake jagorantar wannan shiri nake muku barka da sake saduwa cikin wannan sati. Tare da mu muna tare da Malama Juwairiya Usman Suleiman, wanda take jagoranta, take ba da bayani, take kuma amsa dukkan tambayoyinku a cikin wannan fili namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. To masu kallo, idan kuna tare da mu ba ku kuma mance ba, wancan sati mun tsaya a cikin tambayan wanda ɗaya daga ma'abociyar kallon mu ta turo akan yadda ake gane yaro ko yarinya da suka balaga. To ana cikin bayani lokaci ya zo kan iyaka, muka dakatar wancan sati, muka alkawari insha Allahu in lokaci ya yarda za mu ɗauko darasin yadda ake gane mace wanda ta balaga. Idan da sauran lokaci kuma za mu sake taɓo wani tambaya da kuka aiko. Malama, kamar yadda kika tsaya wancan sati, kin yi bayani yadda ake gane yaro idan ya taso balaga, halayyan shi da yanayin cin abincin shi da kuma mu'amalansa, komai yakan canja. Sannan kuma a cikin shawara kin bayar yadda iyaye maza, uwa da kuma uba za su shigo domin su ga akan cewa sun ba da gudunmawar tarbiyya a daidai wannan lokaci, domin ko a wannan stage yaro yana bukatan duk wani abu da za a yi domin a saita shi, domin kalilan a yadda na fahimta zai iya canja abin da aka tashi ake wa yaron a ɗan ƙanƙanin wannan lokaci, sai ga baki ɗaya komai ya ruguje. To lokaci ya zo kan iyaka, shine nake mana roƙo in har Allah Ubangiji ya wannan malama ta ci gaba mana a kan yadda za a gane baligar mace.
Haka ne. To a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaib wa sharafa lima yurid, da ya sake kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV, leƙa gidan kowa, tare da Bilkisu Abubakar Sambo.
Haka. Haka malama.
Idan mai kowa mai kuma ya yarda, za mu taɓo kamar yadda ta yi magana akan yadda ake gane balagan ya mace. Kamar yadda muka taɓo balagan ɗa namiji, because na san wancan program da muka yi za su damu su ce to ai an yi na 'ya'ya maza, to mace fa ya ke gane balagarta?
Na mace fa haka.
To ita ya mace, in baki manta ba, wancan mun yi magana kan ɗa namiji ya dinga son cin abinci, yunwa yunwa.
Sosai.
To ita ya mace kuma bambanci ta kwaɗayi.
Eh. To lallai.
Daga zaran ta fara tasowa balaga, ita kuma kwaɗayin ta ƙaruwa yake. To a wannan kwaɗayin ne shi ya sa kika gani yawancin maza suna iya janye hankalin ya mace.
Ikon Allah. Haka.
A wannan lokacin shi yasa ake son iyaye su kula da 'ya'ya mata. Shi yasa idan kika lura, tarbiyyan 'ya mace ya fi wahala.
Na'am. Sosai.
Tarbiyyan 'ya mace ya fi wahala. Shi ɗa namiji lokacin da yake jin wannan yunwan tashi, duk inda ya je, duk gabza ko waye waye zai karɓa kawai zai ci abinci.
Zai ci abinci.
Amma 'ya mace sai kiga wata ma lokacin kamar idan menstruation ɗinta yana so ya fara zuwa hailarta, ita kwaɗayi ne yake nunawa.
Haka.
To wata kuma daga zaran balaga ya zo, to wannan lokacin yanayin tana can, zaki ga tana da yawan kwaɗayi. A'a, tana son sweet, a'a nama, a'a waye, haka dai kayan kwalama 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 dai tana bi.
Haka.
To a wannan lokacin abin da ake so shine a kula da ita a yanayi. Kar a zo a fada Allah kwaɗayin ki ya yawa, kwaɗayin ki ya yawa, kaza kaza kaza. Idan ta ce eh suna so su soya dankali suna waye, a kula da su. Tarbiyyar 'ya'ya mata ba irin tarbiyyar ɗa namiji ba ne. To wannan kwaɗayin sai a tafi daidai abin da kike da shi a gida. Ba fa sai kuna da kaza ko kuna da waye kuna da kwaɗayi kuma yana faruwa ne a daidai abin da suke da shi a gida.
Abin da kenan.
Wata ran za a tuka tuwo da rana, za ta ce ita ba ta ci tuwo ba.
Ciwo ba.
Tana son a soya musu dankali, to a soya dankalin. A soya dankali zai saukar da ita kuma za ta tsaya within the range ɗin gidansu. Idan wata ta ce tana so a yi dambu, to a yi dambu.
Haka.
Idan wata rana misali ta ce tana so a yi zogale da kuli-kuli, muna magana waɗanda kenan suke wurin, sai a yi. Idan wata rana in Allah ya hore masu rice ne, kai mama mu kar mu dafa wannan yau, mu dafa wannan, okay, sai a je okay bari mu gaya babanki a dafa wannan, sai a yi.
Haka.
Sai a dan ba sai su ci, yawwa, sai a ba su sai su ci wannan.
Very choosy.
To idan ana mata haka, cikin ikon Allah za a capturing ɗinta a gida, ba za ta riƙa yawon biye-biye na kwaɗayi a unguwa ba. Idan kika lura, iyayenmu na da za a koya maka ɗan abin da ake da shi a gida a zauna a ci, ba za a bar yaro yana yawo A ce ko irin ana kika tafi unguwa, wani zaki ga idan aka bata sweet haka za ta dawo gida da ta bayar, ba za ta taba karɓan komai a wurin ɗan namiji ba. Amma yau akan tsire na 200 sai a lalata miki ya.
Ice cream. Sosai.
Sai a nan zaki je wai namiji yana neman ta, sai ki ji an ce akan ice cream ya bata ta.
Haka ne.
Ƙananan kuɗi, ko kuma ya zo ya ɗauko wani ɗan juice, ɗan drinks, sai ki ga ya sa magani a ciki ya ba yarinya, yarinya ya zama damuwa. To irin wannan kwaɗayi ne, saboda ba ma kula shi sai mu ɗauka cewa kwaɗayi ne. Duk balagan ya mace yana farawa ne da kwaɗayi, da kwaɗayi.
Na'am.
Saboda haka iyaye ya kamata su kula da wannan. Sannan abu na biyu, ita ma karan kanta za ta fara canzawa wajen warin jikinta. Da lokacin abin da ya sa take warin nan, wannan ƙwayan halittar hormones ɗinta ne suke haɓaka, suna haɓakowa.
Yana canjawa haka.
To idan suka fara haɓakowa, ke kuma a matsayin ki na uwa sai ki nemi me ya kamata a yi mata a daidai wannan lokacin.
Haka.
Irin su tumatir ɗanye, tumatir a riƙa sa tana goga su hammatanta nan, su alum, wannan alumin ɗin da ake sawa a ruwa ana riƙa shi ma ana iya treatment da shi, ana iya treatment da shi, shi ma ana scrub da shi.
Ne ruwa.
Sa'an nan irin su hulba, irin su hulban nan ana so ana koya wa 'ya'ya mata da shi, a sa da su zuma a scrub.
Haka.
Wannan shine matsalar da muke fuskanta. Maimakon a wannan lokacin a fara gyaran jikin 'ya mace, sai kiga sai a ce a sai ta zo aure.
Na'am. Haka.
Su lalle, a tafasa ganyen lalle, tana wanka da ganyen lalle, yana ɗauke wannan warin. Ana duba jikinta sosai, ana koya mata, domin yanayin wankanta ma canzawa zai yi.
Haka.
Zai a samu wannan lokacin sai kiga su wuyanta, su kunnanta, su al'auranta. Sa'annan a wannan yanayi kuma inner waist ɗinta, watan su pants ɗinta, su bras ɗinta, su waye waye, sai a san yadda za a treating ɗin shi. Na yi magana akan yadda ake yi da toka, a koya mata. Sannan ta je ta yi wanka, a daina barinta tana shanya pants a gidan wanka, a fita da shi rana ana shanyawa.
A bayan gida.
Sannan idan ta zo, a su faracinanta, su kitsanta, domin dattin sai ki gana ta amosalin kaya yana taba ido yana waye, a kokkoya mata duk wa'annan. Kafanta a daina barinta tana sa kafa a ƙasa babu takalmi, a dinga kulawa zamanta ma kawai a gyara duk wa'annan abubuwan, a yi ƙoƙari ana gyara mata.
Ba takalmi. Haka.
Sa'annan abin da ya biyo ba shine za ta zo ta zama kuma mai yawanci za ki same su da yawan kyauta, kyauta mara fasali. Wannan ya sa na tuna wani labari, Hajiya Bilki.
Eh.
Ina yarinya lokacin, bana mantawa, sai akwai wata yarinya, wasu yara da na sani haka, babansu ya rasu. To da babansu ya rasu, sai aka zo za aka yi min kayan sallah, aka musu kayan sallah lokacin 5 ko 6 ne, bana mantawa.
Haka.
Shikenan sai yarinyar ta ce, "Oh, kun ji daɗi, yanzu shekara mu 4 ko 5 ba a mana kayan sallah ba tunda babanmu ya rasu, kaza kaza kaza." Sai na ɗabi kayan sallah na guda uku sai na bata.
Allah sarki.
Da na bata kayan sallah guda uku, shikenan yarinya ta tafi. Da ta tafi, an zo na sa kayan sallah guda saura ba uku ba a sa ba. Sai ina kayan ki? In ce ban gansu ba. Ina kayan ki? In ce ban gansu ba. Yarinya wata ta ci kwalliya da kayana kawai sai ga ta danno, aka zazzane ni.
Ta shigo. Haka ne.
Aka zazzane ni. Eh, to akwai wannan tausayin da ta fara, kwai halittar ta ya fara canza wannan lokacin.
Mace akwai kyauta. Haka tausayi, yes. Eh.
To wannan lokacin tana tashi ne za ta fara zama uwa.
Haka.
Hankalinta ita ba inda ɗan namiji yake ji zai fara yawo neman abinci, ita kuma lokacin tausayinta ƙaruwa yake yi. Tausayinta zaki ga tana da yawan kyauta. Tana da yawan kyauta. In baki mai da hankali ba, kayan ki sai ta kwashe ta je ta kai. A wata na ban labari ta ce, "Malama Juwairiya, gaskiya ne, saboda ƴata bana manta tana sayar da irin kayan gyaran jiki na su dilke su waye waye.
Ikon Allah.
Yarta kawai makota za a aurar da yar, sai ta kwashi kayan duka sai ta je ta ba su. Ta ce ga wannan mamana tana yi kaza da shi, mamana tana kaza da shi, ku bayar.
Eh, eh.
To haka suke.
Haka.
Kin gane wannan? So za a same shi da yawan kyauta. Lokacin sai a monitoring ɗin kyautan. Sai a monitoring ɗin kyautan. In haka wata sai a opening mata ta zama very close to the parent. In ta zama very close to the parent, sai a buɗe baki sai ta ce, to me yasa a ƙawata kaza kaza, ina so ba ta kyauta, to ki bata wannan ki ajiye wannan. In aka koya mata wannan sai a ga kyautan ya zama very open, kuma sai ki taimake ta.
Yeah.
Idan kin san kamar yara yanzu, kamar in za a yi kamar suna a gida ko aure, za ki ga wasu yara suna yi, sai ki ga ƙananan abokan ƙawayen sun zo, su ma sai a ba su abinci su ci. Wata sai ki ga a ba da 50, wata su ba da 20 ma ƙawan maman kawansu ta aihu. To irin wannan abun yana koya wa yara abubuwa mai kyau a rayuwa cikin ikon Allah.
Haka.
So ya kamata a kula da wannan. Sannan a yanayi ita kuma ya mace, mun tuna ɗa namiji mun ce za a riƙa bashi carbohydrates.
Carbohydrate.
To shi ita mace kuma ana so a bata proteinous food lokacin. Za ki so ta ci nama, ta ci kifi, to ana so a riƙa su wake, su ana so a bata protein ita, because protein shi kuma yana taimakawa estrogens da progesterones su kuma sai a baka.
Oh. Okay. Okay.
To daidai wannan lokaci ta stiff yawa, sai jikinta a wannan lokacin sai ki kuma yana da kyau a wannan lokacin da yarinya take nan akwai kwalliyar da ya kamata a mata.
So ba son mace ta dawo very stiff kenan. Eh.
Kwalliyar ya mace da ya kamata, kin ga irin wannan jigidan da ake sa mutane yanzu, an zo an daina sa jigida, Hajiya Bilki. Da ana sa jigida wa yara, jigida yana shaping din ya mace.
Jigida yana sa waist ɗin mace ya zama very flexible. Za ki ga yara ƙanana da an sa musu jigida su yi girma da shi, mata su sa jigida. Amma yanzu problem ɗin an daina sa jigida. Kin san me yasa?
Mm.
Saboda ana amfani da jigida a yi tsafi yanzu. Ana tsafi da jigida.
Ikon Allah.
So duk wani namiji yana tsoron jigida, amma jigida kwalliyan 'ya'ya mata ne.
Ya jigida.
Jigida kwalliyan 'ya'ya mata ne. A sa su kuma yana shaping ɗinsu, yana gyara su.
Mm.
Jigida akwai na daban-daban ma. Akwai na yara, akwai wanda suka fara datawa, akwai irin wayannan.
Eh.
So za ki ga mace ba za ta zama kamar da ke ba, ta zama very stiff ko idan ta ya kamata mace jikinta yana zama flexible.
Eh. Eh,
To irin wayannan yana taimaka mata ta zama flexible.
Flexible, eh. Mm.
Sannan a wannan nan kuma sai a same ta a riƙa a sa'an nan kuma za a same ta wani lokacin sai kamar tana son ta zama kamar ba ta da kunya.
Mm.
Sorry, za ta ga kamar wata za ta zo ta rashin kunya, wata kuma za ta zo da kunya. It all depends yanda yake.
Mm, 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 mm.
It all depends yanda yake. Wata macen, wata balaganta yana zuwa da kunya.
Fitsara, eh.
Wata ko za ta fara miki fitsara a gida, rashin kunya iri-iri za ta fara miki.
Mm. Alaika sosai.
Kina magana tana fisga, kina magana tana fisga, tana wani iri. Ji ta wata yar ma za ta ji kamar za ta dake uwar.
Haka.
Za ta ji kamar za ta, sai kiga ta fara fita kan layi.
Haka ne.
To wata kuma kina magana sai shuru, sai ta fara shuru. It all depends yanda. So wata za ki ga yawan shurunta ya karu, wata kuma za ki ga fisga, sai ta fara fisga.
Mm. Eh.
Tana kina mata magana, wata tana ƙoƙarin mata mayar miki. To a wannan lokacin ba cewa zaki ni kike gayawa, ni ke waya kaza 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 kaza.
Ikon Allah.
Idan kika fahimta cewa wannan yanayi ne na balaga ya fara samunta, kuma yaro ne da ita karan kanta ba za ta iya controlling ba.
Mm.
Domin ba za ta iya controlling ba, wannan yanayi ne na jikinta ya canza, halittarta ne yake canza. Shi yasa na faɗa ba malami ba jahili.
Mm.
To a wannan yanayi idan har kin ga ta fara haka, ke ne lokacin a matsayin ki na uwa zaki amfani da hankalinki. Wacce zo sai ina ganin kaman kwanan nan kina ta fiffiga, kina ta magana kaman baki ba wallahi.
Eh.
Da na san ki da nutsuwa kaza kaza, wani abu ne baki da lafiya, bata miki rai ake yi.
Mm, mm.
Wallahi mama ba bata min rai ake yi ba.
Uwa ta ji. Mm.
Ni ma sai in dinga jin kawai murya na na tashi ban san me ba. To ai mace an santa da sassauta murya, an santa da muryarta ai ado ne, kawa ne. Yaushe zaki riƙa magana haka makota suna jin ki barkata kina ihu haka? Ai bai yi ba.
Mm.
Ya kamata ki natsar da kanki kaza kaza. In kin ji kaman abun yana zuwa to ki tattare shi. A wannan lokacin zaki gwata ta ni zaki wa rashin kunya, sai ki an haɗa ma yarinya mari bam, sai kiga ta tashi wata ta tutura baki ta kama ta tafi.
Eh. Duka. Mm. Mm.
To sai kiga tana irin wannan abun, ƙarshe sai ki zo kina samun matsala. To ya kamata ki sani a wannan lokacin sai ki fara janta kusa. Ki fara janta kusa, ki san me take ciki.
Haka.
In kiga abu kaɗan ya ɓata mata rai ta fara wannan fisgan tana wani iri, ki je ki dafa min abinci kaza kaza.
Haka.
Ita ce ba zan yi ba. Wata me kika ce?
Mm.
Ban ce komai ba. Kin ga wasu ko?
Mm.
Mace to shikenan yar albarka na.
Eh.
Kin ji fa? Kin ji fa?
Eh.
Yar albarka, Allah ya albarka, zo mu je mu dafa. Mama ke kam kaza kaza, ba giwan mata zo mu je.
Dole dai uwa ta dawo ita ce ƙaraman kenan.
Eh, ta dawo, ta dawo karama. Idan kika yi haka ko za ta zo ta psychology.
To.
Ai ba za ki fa saboda yanayi ne ya canza. Yanayi ne ya canza.
Okay, na fahimta.
Kina yi kina kuma wannan abin da kike koya mata ba zai riƙa sa mata tausayin mutane a zuciyanta. Za ta riƙa kawai idan kika lura wasu yaran da ba a musu haka ana damun su fa za ki ga ta faɗa tana kallon kowace uwa tana mata masifa.
Mm.
Sai ki ga yarinya ta kalli babban mata ko babban namiji ta mishi murguɗa baki kakar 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 tana masa.
Mm, mm.
To kin ga ya kama ta. Amma idan kika koya mata sanin darajar mutum, wannan abin da kike mata kina koya mata sanin darajar mutum ne. Kin gane?
Haka ne.
Kina ga Hajiya ba ku yi gaisuwa ba kaza kaza. Yana cikin tarbiyyar da nake so iyaye su kin ga in kika lura da iyaye da idan aka yi sallah kowane sallah sai an zo an yi gaisuwa.
Haka. Wannan haka ne.
To idan ƴaƴanki suka saba da haka tabbas ba sai kin ce wa yaro je a yi gaisuwa ba, ba sai an faɗa ba, za a taɓa ce wa yaro je ka yi gaisuwa ba.
Mm. Mm.
Lokacin
Ina ga wannan al'ada ne wanda na koya a wajenki, dan wannan zuwa gaisuwan, dan ni ma gaskiya shi nake adopting a duk sallan azahar sai an zo an yi wannan gaisuwa, la'asar sai dai ba a gida ko ba na gida lokacin.
eh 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 sosai sosai. Saboda haka zai yi wahala ni ki zo gidana ki ga yara ba sa wannan.
Mm. Mm.
Saboda haka ba za ki ce wa yaro wai yayi gaisuwa in an ga bako ko a hanya ne, ba za ki ce wa yaro yayi gaisuwa.
Gaskiya.
Sun fito daga masallaci za ki ga sun yi musabaha maza, sun zo sun gaida babansu.
Mm. Mm.
To yara sun saba da wannan. To matuƙar ka saba da wannan sai ki gani rashin kunyan ba zai ba, ko da za ta yi ta riga ta san ɗabi'a ne ya riga ya shige mata jiki. Amma wani lokaci sai ki zo gidan mutane ki samu yarinya bata kai ka ta kawo ba, tana kwance a three seater tana danna miki waya.
Mm.
A sai uwa ta zo ta gaida ƙawarta ta tana kallo ta kama wannan, sai a je ana zagin ki a ce baki da tarbiyya, ke baki kama shi ba.
Eh, tana zaune.
To haka ne da kin gani sai a je zaki ga kawar mamanki za ta fiya, zaki sa hannu ki karɓa jaka, duk wannan za a yi.
Haka ne.
To yanzu ba a yi.
Mm.
To ya kamata mu gyara wannan shi ma. Sannan kuma idan ta fara shiru shirun ne, ta fara shiru shirun ne, a engaging ɗinta abubuwa da dama.
Mm.
Idan tana shiru shiru ne, kar ki bata shirun yayi yawa, because idan shirun kuma ya zo ya mata yawa, ta zo za a zo a yi aurenta ba za ta iya communicating da mutum ba.
Mm.
Ba za ta iya ba, ba za ta iya mu'amala ba.
Mu'amala babu.
So sai ki dinga drawing her attention. Wallahi ni muna da kaza, kamar da aka yi wa namiji ɗazun, ina da kaza kaza, ina so mu yi cefane. Kai mama, jiya ba mun ci wannan ba yawa. Sai ki dinga sata tana magana, kina engaging ɗinta activities ɗin gida, tana magana, tana magana, tana magana, tana magana.
Eh.
Wannan zai sa tana contributing. So za ki ga shirin yana raguwa.
Mm. Eh, yana raguwa haka.
Sannan za ta zo tana da son kwalliya.
Mm.
A lokacin zaki ga ta fara son kwalliya sosai sosai. Haba, kitson nan in an yi mata za ta ce ba irin wannan take so ba, tana son kaza.
Mm. Mm.
Za ki ga in an yi ɗan sallah a samu mai PPPP a shafa. Za ki ganta, a'a mama da Allah turaren kin nan waye waye, a'a waye yawa, tana son kwalliya.
Mm. Nan fesa. Mm.
A lokacin in za a mata style sai ki tana cewa ni ba wannan style din nake so ba, wannan style nake. To uwa ta kula, kar a barta ta zarce.
Mm. Mm.
Ya mace kullum muna faɗa yana cikin tarbiyya ko yana cikin ɗabi'a da ya kamata koya wa ya mace daga lokacin da aka haife ta har lokacin da ta balaga.
Ɗabi'u. Mm.
Sutura, kin ga yanzu da ake cewa malamai suna ta ƙoƙari ana yi mata wa'azi akan duk abin da mijinki yake so ki sa masa, ki faranta masa, ki wayewa.
Mm. Mm.
Wallahi Jabir, akwai kayan da mace ba za ta saba don in kin sa ta zama kamar ojuju. So from day one jikinta bai saba ba.
Eh, bai saba ba haka ne.
From day one jikin bai riga ya saba ba. So in ku haka ne jikin bai saba ba, dalili shi yasa tun daga ƙarami ba a saba mata ba. In tana gida sai ne ta sa doguwar riga, wata ran a mata skirt din atamfa, wata ran a nema mata wando daidai wanda zai mata a sa.
Mm. Mm.
Bambanci ko idan za ta fita waje a nema mata hijabi dogo ta sa.
Ta sa hijabi. Mm.
Ta sani idan za ta zo gida duk sutura da ya kamata a sa, ta sa English wears ɗinta, ta sa waye, ana yin haka ana koya mata. To wannan ruhin jikinta zai kama kaya. Sai kama kaya.
Mm.
Sai ki ga mace wata in ta tsaya sai ki ce komai ta sa yana mata kyau.
Na'am.
To haka aka mata. Amma wata in ta zo ta sa miki gown sai ki ga kaman ta sa gown ɗin mai ciki ne.
Mm.
Duk yadda kika yi da ita sai dai ta sa zanin nan kawai. Bata isa ta sa wani kaya ba idan ba wannan zanin ba, to bare mata kyau ba.
Haka.
Ran da ta zo ta yi aure ta samu mijin da yake son doguwar riga ne, bata isa ta sa ba. Shi wannan kawai sai ya haɗa su faɗa.
Mm.
To ya kamata iyaye su sani ɗankin 'ya'ya mata, ai mace 'yar kwalliya ce.
Sosai.
Wannan kwalliyan abin da take so sai a ɗinka mata, amma a kula kar a je ana ɗinka ma yara mata riga da zai fita hayyacinsu ko kuma tana koyan abin da ba shi ne ba. Sai a koya mata muhimmancin hijabi, muhimmancin rufe jikinta, wannan za a koya mata.
Mm. Haka.
Kuma kin san 'ya'ya mata suna da wani abu, suna koyo ne daga jikin iyayensu mata.
Mm. Iyayensu sosai wannan kam.
Duk lokacin da aka zo aka ce eh wannan mace ce, wannan mace ce, kin zo ke ba kya sa hijabi, yarki tana zuwa islamiyya tana so ta sa hijabi, ya za ta yi ta sa?
Mm.
Ba zai yiwu ba.
Mm. Bata gani ba.
Ki sa hijabi, yarki ta sa hijabi, sai ta gani, mama ina son irin hijabin ki nan a ɗinka mu, mama irin kayan ki nan a ɗinka mun kaza kaza, saboda ta ga yadda mamanta take.
Mm.
Saboda haka dole a gyara wannan.
Haka ne.
Sa'annan sai kuma aka zo nan gaba sai ki ga ita ya mace balagarta wata za ta iya balaga a shekara 8.
Ikon Allah.
A shekara 8. Shi yasa ake so a koya wa 'ya'ya mata su kuma azumi da wuri. A koya musu azumi da wuri yana taimaka musu ƙwarai da gaske. Kar a bar mace ba ta yin ibada, a koya mata azumin nan ƙwarai da gaske da wuri.
Mm.
To idan aka zo wata zaki zo ki samu, kar ki ɗauka ko haila ne kawai, haila ne shine balaga.
Shine balaga. Mm.
Akwai waɗanda suka fara haila a shekaru da dama, shekara 18, shekara 18, shekara 16 zaki wata ta yi wannan, amma kuma gashi ya fita a jikinta, ta fitar da ƙirji, mamanta ya fita, shape ɗinta kominta ya nuna na balaga, amma kuma hailanta ya baya.
Haka. Mm. Mm.
To idan kika ce don haila ne, to that means sai ta dinga kuma barin ibada, ba za ta yi ba.
Eh.
To ya kamata dukkan 'ya'ya mata a yi ƙoƙari a koya musu wannan, su san me suke ciki a wannan yanayin.
Mm.
Sa'annan kuma sallah, a riƙa kulawa da lokacin da take ibada, a kula ƙwarai da gaske. Sa'annan wajen tsarkinta, uwa ta riƙa kulawa. Musamman muna da iyaye masu carelessness, za mu ce wanda marasa kulawa.
Mm.
Idan yarinya ta tashi misali ta tafi ta je makaranta ta dawo, sai ki ji wata ma daga shekara 4, 5 sai a ce je ki tsarki, tafi ki je ki tsarki.
Eh. Tsarki.
Ya kamata uwa ta bi ta, ta cire wandonta in ta dawo daga makaranta. A wannan lokacin zaki sani irin duniyar nan da ya lalace yanzu, in akwai matsala zaki iya fuskantar matsala wurin yarki.
Haka ne fa.
To a wannan lokacin sai ta cire inner waist ɗinta, inda hali a mata wanka, in babu hali ta yi tsarki, a nema mata man kwakwa su man zaitun ɗin nan ta shashafa, a canza mata pint, a wanke wannan, a shanya su a rana.
Mm. Eh.
Aƙalla ba a ƙasar ba, a rana a koya mata sa pint so uku.
Mm.
A sa koya mata sa pint so uku.
Mm.
Ta sa da safe ta tafi makaranta, ta dawo ta cire wannan, da rana ta yi tsarki an canza mata wannan. Amma in ba a samu daman wanka ba, yanayi yana bambanta, a sa mata da daddare za ta kwanta bacci kuma a cire wannan a sake sa mata wani.
Mm. Mata wani haka.
Ya kamata wannan kana koya mata tsaftan al'aura ne, ana koya mata tsaftan al'aura.
Mm.
Sai kuma ki zo a wannan yanayin da take duk ƙarancin shekarunta ki riƙa janta wurin da kike girki, wurin da kike girki, a'a su sharan kicin, su wanke wanken nan, su yan bani magi bani gishiri, tana yi tana kallon ki, ba wai ki batta kawai ba.
Mm. Haka.
Ya kamata mu kula da wannan shi ma.
Eh.
Sa'annan a bambanta su saboda kar a samu matsala. Wani lokacin idan aka haifi yara, in aka samu aka haifi yara, sai ki zo ki samu kina da yara maza. Kin gane?
Mm.
Kina da yara maza zalla, wata tana da mata zalla. Ran da aka samu mix a ciki, aka haifi namiji a ciki, ko aka mai maza ta haifi mace a cikin su, sai ki ga ta yi musu tarbiyyar maza.
Mm. Eh.
Kin lura da wannan?
Sai kiga sun zama tomboy.
Sai su zama tomboy, sai su zama tomboy.
Mm.
To a wannan lokacin aiki ne ja a kanta, aiki ne ja a kanta.
Mm.
Dole Ta riƙa kulawa ƙwarai da gaske. Ta riƙa a wannan lokacin
Ko ita macen idan misalin namijin a cikin mace, shi kuma yake ga ya dawo wani mace mace gashi gashi, eh haka.
ya zan mace mace, ya zan barkata, ya zan mace. To a lokacin za ki kula masa, sai a riƙa raba musu tarbiyya, a riƙa raba musu.
Mm.
In za ta yi abaci, a'a, wannan na maza ne, dawo.
Mm.
Ana caution ɗinta, ba wai ki riga barinta ba. Za ta yi tsalle yau kif kif tana dambe da maza, ki batta, kirawo ta. Dambe na maza ne, mace ba ta irin wannan, cikin ki zai lalace.
Mm. Mm.
Ina ba a wannan kaza kaza, yau kina kiranta.
Eh.
Eh, to ta zama namiji ita ma. Kin wata uwar sai ta riga cewa ta zama namiji ita ma.
Mm, mm.
Yarinya sai ta fita, ta zo ta kai matakin balaga, sai ki ga ba ta shayin ɗa namiji, fifi ta yi wasa da wannan namiji saboda ƴan uwanta maza ne.
Mm. Bata. So da 'yan uwanta maza ne, haka ne.
Yawwa, to haka na ɗa namijin ma. So ya kamata ana kula da wannan.
Mm.
Sannan mu sani, mun yi maganar sutura. To sai in ta zo ta fara hailan nan, idan ta fara haila ya kamata uwa ki zauna da ita, maganar wankan nan dai I'm still insisting a koya mata wanka.
Mm. Mm.
Idan kika zo, bana manta wata rana ina da yarinya haka ne ma dai irin goyon ne, ƴaƴana maza ne, mace na guda ɗaya ne.
Mace ɗaya.
Irin goyon muna sallah tare, muna sallah tare, muna sallah tare. Wata kawai sai ta ce miki na haihu. Ce a ya ba kya sallah?
Eh.
Eh, me yasa ba kya sallah? To a lokacin ai mun yi ahalari da su, mun riga mun zauna mun yi ahalari da su kaza kaza kaza.
Mm.
Sai ce in ce musu ai lokacin akwai lokacin da mace take kewa wani munzali, ita ba su yanzu ki tsaya wani lokaci zaki so, yanzu ni bana sallan ne.
Nata.
Ba kya sallah kuma mama, ba kya sallah kuma?
Mm.
In ce eh, wani lokaci ne Allah subhanahu wataala shine ya bani hutun wannan sallan. Ke ma in kika zo kika kai wannan karatu zan gaya miki.
Ke ma za ki. Mm.
Kina la'akari da shekarun, kina la'akari da shekarun, kina la'akari da shekarun.
Mm, mm, wajen ba da amsa.
Ba wai cewa zaki to bari ni ma zan yi sallan ba. Kin ga idan na mata haka na gaya mata wannan abun yana kanta, yana kanta, gobe za ta yi tunanin ta tambaya.
Mm. Mm. Haka.
To akwai ashe wani lokacin da mace wani abu yana sa ta batta sallah.
Haka.
Eh, wani can da ta matsa ta matsa sai na ce mata dan na haihu ne.
Mm.
Na ce mata na haihu ne.
Mm.
Idan mace ta haihu ba ta sallah, oh, kin ga bata san me ba ne, amma ta san dai.
Haka. Yes.
Nace saboda na haihu, idan mace ta yi haihuwa to ba za ta yi sallah ba lokacin. Akwai kwanakin da ake ɗiba mata, ba mun yi ba, mun yi jinin haila, mun yi jinin biki, mun yi waye, to wannan haihuwan shine biki, bata san me ba ne still za ta ce oh, kin ga ta barki a wannan, ta barki a wannan.
Mm. Mm. Eh. Haka ne.
To ire-iren haka idan kina yi za ta yi picking. Ba na mantawa lokacin da za ta fara menstruation, da za ta fara menstruation ba na nan ma na yi tafiya.
Mm. Mm.
Waya ta ce mun irin wannan jinin da muka yi karatu, kamar na ga jinin, kamar na ga, that's what she said, kamar na ga jinin.
Mm. Eh.
Kin gane? So that means ta sani kin karantar da ita.
Mm.
A maimakon ta ji in kin karantar da ita ta sani, sai ku koya mata tsarkin. A zo a koya mata tsarkin da yadda za ta yi.
Mm.
Ƴaƴa so tarin yawa ina faɗa, wanka dama ta riga ta iya. Wanka ta iya, niyya kawai zaki canza mata. Kawai ta iya, sai dai ki gaya mata yadda za ta packaging jikinta, za ta yi wayewa, dole a karantar da su. Dalilin da yasa nake encouraging din iyaye mata akan wannan ba don komai ba ne, saboda akwai rai akwai mutuwa.
Mm. Haka ne kam.
Akwai rai akwai mutuwa. Wani lokacin mutane yanzu sun bambanta, sun riga sun zama mugaye, sun zama mugaye.
Haka ne. Mm. Mm. Ba kowa zai wannan ba.
Ba za ta taba zama ta ce za ta kula da yarki ba, ba za ta kula da yarki ba.
Mm.
To cikin ikon Allah kin koya mata wannan, kin koya mata addu'o'i, kin dan koya mata azkarai, sun san me ake ciki a irin Allah, sai ki ga rayuwa ya zo ya canza. An san me ake ciki, rayuwa ya zo ya canza. Amma in kika ce kawai zaki bar ta kara zube, wata lokaci sai ki zo ki samu yarinya ta fara haila ta dinga zarra ihu, jini na binta tana wani iri.
Mm, mm, mm.
Duniya yanzu ba irin na da ba ne. Duniya yanzu akwai abin da ba a kunya a addini, ba a kunya a addini, addini ba a kunya shi.
Mm.
Yaran nan amana suke a wurin mu, kuma babu teacher, babu malama ta farko da ya kamata ta kula da yaran nan, ya kamata ta kula da yaran sai ke cikin ikon Allah.
Bayan uwa. Mm. Haka ne.
Ke ce malamar ta ta farko da ya kamata ki gyara ta, ta san me take ciki.
Uwa ce. Mm.
Kar ki zo ki bari kawai yarinya tana tsaye kawai kara zube. Mu kula, 'ya'yan nan amana ne akan mu, Hajiya Bilki, kuma Allah zai tsaye da mu, zai tambaye mu game da amanan yaran nan.
Sosai kuwa.
Wannan shine dan daidai da ake gane balagan yara, kuma mace muryarta zai canza, za a gane muryarta ya canza, tana wani kauɗi, tana wani waye, to normal ne.
Mm. Mm. Mm.
Eh, normal ne.
Normal.
Ita lokacin ne za ki ga ta fara kaka, eh, yanga yanga.
Yanga duka, eh, ƙarairaya kowane iri, haka ne.
To wannan shine cikin ikon Allah da rahamarsa da kudurarsa.
Lallai masha Allah, ilimi kogi. Malama mun gode, Allah ya ƙara ilimi da basira. Da fatan iyaye mata wanda suke gida ko su za su bibiye mu a tashar mu na YouTube channel, wannan darasi na yau ta amfane su da mu gabaki ɗaya. Malama mun gode, Allah ya nuna mana wani sati, Allah ya baki ikon zuwa. So masu kallo da sauraro, mun zo kan iyakan wannan darasi na wannan sati, sai kuma idan Allah ya kai mu wani sati. Ku ci gaba da kallon mu a Sunna TV, ku ci gaba da bibiyan mu a tasha na YouTube channel.